Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Nijar suka samu nasarar kashe 'yan tada ƙayan baya. Akalla 'yan tada ƙayan baya kusan mutum 43 ne dai sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa, tare kuma da kama wasu 'yan tada ƙayan baya da kuma waɗanda suke taimaka musu, wanda za ku ji yawansu ya kai mutum 28. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni dai a cikin ƙasar ta Nijar ɗin, irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ke yunƙurin ganin ta haɓaka tsaro da kuma ƙara bunƙasan tattalin arzikin ƙasar nata, jim kaɗan dai bayan dawowar shugaban ƙasar Nijar ɗin daga can ƙasar ta Algeria, bayan da aka je aka yi wasu tattaunawa da su. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Su ma dai za ku ji irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu akan 'yan tada ƙayan baya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, a dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa namijin ƙoƙari da kuma tabbatar da son ganin al'ummar Nijar sun zauna lafiya, sojojin ƙasar ta Nijar sun samu nasarar kashe wasu 'yan tada ƙayan baya. Akalla sun hallaka 'yan tada ƙayan baya ne mutum 43 tare da kama mutum 28 da ake zargi da kasancewa da taimakawa 'yan tada ƙayan bayan a yayin wasu hararen haɗin gwiwa na ƙasa da kuma na sama da aka gudanar a wurare daban-daban na cikin ƙasar ta Nijar ɗin. Ayyukan da sojojin ƙasa suka gudanar tare da goyon bayan hararen jiragen sama na haɗin gwiwa ya yi sanadin hallaka 'yan tada ƙayan bayan 48 tare kuma da kama mutum 28 da ake zargi da taimakawa 'yan ta'adda, kamar yadda wata sanarwa daga cibiyar haɗin gwiwar ayyuka ta sojin Nijar, wato CICO, da aka karanto a gidan talabijin na gwamnati a ranar Alhamis suka bayyana wa manema labarai. A bisa irin namijin ƙoƙari da gwamnatin Nijar ɗin take da kuma irin yadda sojojin suke ci gaba da aiki da kuma irin yadda suke sintiri daga wannan guri zuwa wannan guri, irin yadda suka tabbatar da cewa sai sun kawo ƙarshen masu taimakawa 'yan tada ƙayan baya tare kuma da kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi. Da dai muke roƙon Allah da Allah ya ci gaba da taimakon zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar, ya ci gaba da ɗaura su akan makiya, musamman ma dai 'yan tada ƙayan bayan nan masu ikirarin jihadi. Haka kuma zalika dai ministan albarkatun man Nijar, wadda kira da suna Mr. Hamadu Tini, ya gabatar da dabarun inganta fannin na ma'aikatarsa a ranar Talata a gaban mambobin Majalisar Ceton Ƙasa, wato CNSP, da sauran masu ruwa da tsaki. Tsarin ya ƙunshi ɓangarori bakwai, ciki har da inganta zuba jari kan neman mai da jagoranci tare da inganta samun abubuwa a harkar mai. Har wa yau, fannonin sun haɗa da ƙarfafa jagoranci da tsarin gudumawa da samar da hukumar da za ta sa ido kan ɓangaren man ƙasar ta Nijar, ɓangaren samo ɗanyen mai da ɓangaren raba tataccen mai, wadda za ta yi aiki a matsayar mai tabbatar da doka a harkar tattalin arziki, wanda kuma ana ganin cewa tabbas hakan zai iya haifar da ɗa mai ido, kuma sannan tabbas hakan zai iya kawo ci gaba mai ɗorewa, sannan kuma hakan zai iya taimakawa tattalin arzikin Nijar, musamman ma dai ta gefen man fetur ɗin nata. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya, inda za ku ji ɗan tada ƙayan baya ta Lakurawa suka yi wani mummunan ta'addanci a yankin jihar Kebbi a daidai lokacin da al'umma ke ɗauke da azumi. Mayakan ƙungiyar 'yan ta'addan Lakurawa sun kai hararen ta'addanci a jihar Kebbi. 'Yan ta'addan na Lakurawa sun kashe mutane da dama tare da lalata ƙauyuka bakwai a wasu harare da suka kai a yankin na jihar Kebbi. Gidan jaridar Vanguard ta ce rundunar 'yan sanda ta tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na AFP hakan a ranar Alhamis 19 ga watan Fabrairun shekara ta 2026. Kakakin rundunar 'yan sandan Kebbi, Bashir Usman, ya ce mambobin ƙungiyar Lakurawa sun kai hari ne a ƙauyukan gundumar Biu da ke yankin arewacin jihar da misalin ƙarfe 1:15 na rana a ranar Laraba. Wani rahoton tsaro ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun kashe fiye da mutane 30. Ya ce an kashe mutane da dama yayin da mazauna ƙauyukan Mamunu a Wasaka, Tungan Tsoho, Makangara, Kanzo, Gurnaidal da Ɗan Mai Ago suka haɗa kai domin tunkarar maharan. 'Yan ta'addan Lakurawa sun yi barna. Wani mazauni ɗaya daga cikin ƙauyukan ya bayyana cewa akalla mutane 35 ne 'yan ta'addan suka kashe. Ya ce, muna cikin gida muka ji ƙarar harbe-harbe. Mutanen da ke waje suka fara guduwa zuwa mafaka. Harsashi ya samu wasu daga cikin mutanen.
Sai da kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato Bashir Usman, ya ce maharan sun kuma kwashe shanu a yayin har-haren. Ya ƙara da cewa an tura 'yan sanda, sojoji da 'yan sa kai zuwa yankin cikin gaggawa domin su bayar da gudunmawar da ya dace. Waɗannan harare sun faru ne kwanaki kaɗan bayan da jihar ta gudanar da bikin kamun kifi na Argungu wanda UNESCO ta amince da shi, wanda ke tazaran kilomita 60 da mil 38 daga yankin arewa inda hararen suka faru. Ana zargin ƙungiyar Lakurawa da kai harare da dama kan al'ummomi a yankin arewacin jihar Kebbi da kuma makwabciyar jihar Sokoto. Mambobin ƙungiyar suna fitowa ne daga sansaninsu na daji don yin fashi, satar shanu da kuma kakkaɓe haraji ga mazauna yankin. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa hare-hare ta sama da dakarun Amurka suka kai a jihar Sokoto a lokacin Kirsimeti sun yi nufin mambobin wannan ƙungiyar ne na 'yan tada kayan baya ta Lakurawa da kuma wasu gugun 'yan bindiga da aka yi niyyar kashewa. Sai dai kuma lokacin da aka kai harin, haka zalika dai sojoji suna ci gaba da ragargazan 'yan tada kayan baya. Dakarun haɗin gwiwa na rundunar Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan tada kayan baya na 'yan haramun a yankin jihar Borno. Dakarun sojojin sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda kusan mutum 16 a hanyar Gidan Kaji da ke kan titin Maiduguri da ke can gabashin ƙasar ta Najeriya. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na kwatan dakarun haɗin gwiwa na arewa maso gabas, wato Laftanar Kanal Sani Uba, inda ya fitar da rahoton a ranar Talata. Haka kuma dakarun sun ƙwace kekuna fiye da guda 20 tare da ɗimbin wasu tarin kayayyaki na 'yan tada ƙayan baya waɗanda dai suke amfani da shi na yau da kullum, da kuma tarin harsasai, sannan da kuma wasu muggan makamai da sauran kayan masarufi waɗanda ake amfani da su. Laftanar Kanal Uba ya bayyana cewa an ceto kusan mutum 11 da suka jima suna hannun 'yan tada kayan bayan da suka yi garkuwa da su a wurare daban-daban. Ya ƙara da cewa an kama wasu mutane da ake zargi da kaiwa ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta ISWAP kayayyaki, waɗanda suke jigilar ɗimbin ƙwayoyi da nufin kaiwa 'yan ta'addan a kewayen yankin Bukarti. Laftanar Kanal Uba ya ci gaba da cewa a ranar dakarun sashe na ɗaya sun fatattaki maharan ta hanyar amfani da dabarun yaƙi masu tsari. Biyo bayan wannan nasara, a ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, dakarun tare da haɗin gwiwar dakarun sa kai ta CJTF sun ƙaddamar da harin ramuwar gayya a hanyar Komala da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno. Dakarun sun bi sawun 'yan ta'addan da suka gudu har zuwa yankin Gidan Kaji, inda suka kashe 'yan ta'adda 16, yayin da wasu da dama suka tsere da munanan raunuka. Haka kuma dakarun sun ƙwace kekuna fiye da 20 da ɗumbin kayayyaki, makamai da sauran kayayyaki da ke da muhimmanci ga ayyukan 'yan tada ƙayan baya. Kuma wanda a halin da ake ciki dai tabbas rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suna ci gaba ne da ƙara samun nasarori da dama, musamman ma dai akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar al'umma. Da dai har yanzu dai 'yan tada ƙayan bayan suna nan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda dai a halin da ake ciki dai tuni dai gwamnan Zamfara ya sayi jiragen yaƙi domin gamawa da 'yan bindiga. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya yaba wa gwamnatin jihar Zamfara Dauda Lawal Dare bisa sayo motocin sulke, jiragen leken asiri marasa matuƙa da sauran kayan yaƙi ga jami'an tsaro. Gwamnan ya miƙa motoci masu sulke da sauran kayan aiki ga dakarun tsaro a wani biki da aka gudanar a fadar gwamnati da ke Gusau. An sai jiragen yaƙi a jihar Zamfara a cewar sanarwar da mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya fitar a Facebook. Motocin sulke guda 25 da aka kaddamar za su ƙara kare jami'an tsaro yayin da suke shiga yankunan da ke da haɗari a faɗin jihar Zamfara. Sanarwar ta kuma bayyana cewa sauran kayan aikin da gwamnatin jihar Zamfara ta saya sun haɗa da jiragen leƙen asiri marasa matuƙa. An bayyana cewa jiragen na da ƙarfi tashi na tsawon mita 80 wanda zai iya tafiyar nisan kilomita 50 tare da aiki na tsawon awa 8 ba tare da tsayawa ba. Da yake jawabi a wajen ƙaddamarwa, Gwamna Dauda Lawal ya ce halartar ministan tsaro a taron na nuna ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da ta Zamfara. Yanzu dai inda al'umma da dama ke ci gaba da roƙon Allah, Allah sa wa'innan makamai da aka siyo su ba da gagarumin matuƙar gudumawa gurin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya ce sayo motocin masu sulke da gwamnatin Zamfara ta yi na nuna jajircewar gwamnan. Ya ce daga abin da na gani, idan muka ci gaba da haka a wa'adi na biyu, Zamfara za ta zama kamar Dubai saboda zaman lafiya, kuma haka zalika babu wani 'yan tada ƙayan baya da za su ƙara samun damar sakewa a cikin yankin jihar Zamfara. Da haka wannan abin da gwamnan Zamfara ya yi abu ne wanda ya kamata a jinjina masa.
Kuma abu ne wanda ya kamata a ce a ci gaba da koyi da shi, domin hakan zai ci gaba da ƙara taimakawa jami'ai wurin ƙara musu ƙarfin gwiwa kan cewa tabbas gwamnonin jihohi ma suna.